Ke ya sunanki?
Sunana Rafi'a Magu.
Sannu, daga ina aka kawo ki nan?
Daga Magu.
A Magu aka kamo ki? Watan ki nawa nan?
Wata cikin na biyu.
Wata cikin na biyu. Ke kaɗai ce ko da mahaifiyarki?
Ni kaɗai ne.
Daga gani ba sai an faɗa ba, wannan wani ɓangare ne na mutane tsakanin mata da maza da yara da manya waɗanda kwamitin sulhu ya kutsa daji bayan tafiya ta sama da kilomita 100 ya kai inda su waɗannan mutane aka yi garkuwa da su ya kuɓutar da su. Wannan da a ƙarƙashin shirin gwamnatin tarayya na kawo tsaro da zaman lafiya a Najeriya. Mun sami waɗannan mutane a cikin yanayi mai ban tausayi, yanayin da in ka gani sai ka yi kuka, sai hankalinka ya tashi inda kana da imani. To wannan ya isa ya zama hujja ga waɗanda akan waɗanda suke cewa ba alfanu a cikin wannan sulhu. Mutane ne ga su nan suna rayuwa irin wacce kake yi a cikin gari tare da iyayensu da 'yan uwansu, aka je a kwaso su. Abin tausayi ma wata amarya ce aka je aka ɗauko ta tana cikin amarci har da ango. Kamar da za mu kawo muku cikakken shiri akan wannan insha Allahu ta'ala zuwa gobe. Duka wannan ƙoƙari a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, shugaban Ashabatul Kiram Foundation, wanda ya jagoranci wannan tawaga ta kutsa cikin jeji bayan siyar da rai ta shiga gurin da dukkan mai rai in ya shiga sai ya shiga fargaba da razani. Kuma ƙarshe bayan sulhu aka ci nasarar kuɓutar da wannan adadi mai yawan gaske, wanda wannan ɗan kaɗan ne daga cikin adadi mai yawa na gwamman mutane waɗanda za a kuɓutar, waɗanda da sannu-sannu za ku ci gaba da ganin su insha Allahu ta'ala. Ganin waɗannan bayan Allah sun kuɓuta alama ce ta kaiwa ko mace shimfiɗa ce da za ta kai ga kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma faɗin jihohi na Najeriya waɗanda suke fama da matsalar tsaro. Wannan kuma abu ne da ba lokaci guda zai iya tabbata ba, sai da sannu-sannu ana kuɓutar da su mutanen da aka garkuwa da su, ana yin sulhu da su waɗannan 'yan bindiga. Da haka da haka za a samu amincin da za a sami zaman lafiya. Wannan ita ce manufar wannan kwamiti, ba wani abu ba. Waɗanda suke ƙazafi ga wannan kwamiti su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su kuma tausaya irin waɗannan mutane waɗanda suke shafa watanni a hannun 'yan bindiga a cikin yanayi mummuna, waɗanda wasu su ma saboda yanayin gurin da suke rayuwa sukan iya rasa rayukansu ta dalilin matsi da rashin kwanciyar hankali da fargaba da razani. Tashin farko, idan kana so ka fahimci abin, kwatanta abin da mahaifiyarka a cikin matan da aka kama waɗanda suke rayuwa a cikin wannan jeji, ko ka kamanta da matarka, ko ka kamanta da 'yarka ko ɗanka, domin su ma waɗannan duka iyaye ne da 'ya'ya da mata da 'yan uwa na wasu mutane waɗanda suke sa ran dawo wasu gida. Ba shakka iyalan waɗannan mutanen ba za su soki kwamitin sulhu ba, za su yi murna, za su yi maraba da shi, kuma za su yi fatan ya ɗore domin kuɓutar da sauran mutane waɗanda ake tsare da su a cikin dazuka. Ɗan taɓa wannan jawabi cikakke yana tafa gobe insha Allahu ta'ala a cikin shiri na musamman, inda za mu fito muku da bayanai masu matuƙar ban mamaki, wani abun mai ban tausayi, wani abun mai ban tsoro, wanda da haka ne mutane da yawa da ba su fahimci abin ba za su fahimta. Kamar da muka ce, da yawa cikin mutane muna wasu uzuri, ba su fahimci inda aka dosa ba ne, kuma akwai ƙaryayyaki da ake yaɗawa game da batun sulhu wanda mutane suke kallon abin da mummuna fuska. Saboda haka maƙiyan sulhu ɗin suke nuna musu ba sa iya faɗin alkhairin da ke tattare da wannan tafiya mai tarin albarka. Assalamu alaikum. A dukkanin da kuke gani mutanen da aka kuɓutar ne ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka, kuma mafi yawan su za ku ga yara ne da mata, duk da yake akwai maza kamar da kuke gani magidanta, sai kuma yara maza dai duka ga su nan ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka sun shaƙi iskar yanci. Wannan kuma shine abin da muke ta nuna wa mutane, a amince da wannan kwamitin, a amince da wannan sulhu ɗin. Ta wannan hanyar ne za mu ci gaba da kuɓutar da wato ire-iren waɗannan bayan Allah da suke a tsare, sannan kuma har ta kai a kai marhalar da masu waɗanda suke kai hare-haren za su daina, ka za su zuwa lafiya. Ga wata nan ma ana maganar amarya ce, na amarya take? An yi auren ki da kwana nawa aka ɗauke ki?
Wata guda.
Wata ɗaya da yin auren. Da ke ko da ƙawayen aka ɗauko?
A'a, daga ni sai wanga.
A gida aka ɗauko ki? To ita wannan ta zo biki ne haka? Na tsaron ɗaki ce? Haba da Allah.
Wallahi.
Daga Abuja ta taho.
Ta zo biki.
To masha Allah. To sannu kuma nan dai waɗanda suka zo biki ne.
Ranar da muka shiga garin rana an ka ɗauko mu 'yan Talatan Mafara.
Sannu, ke ma bikin kika zo? To sannu, wannan ba.
Ƙauyen Mafara muke.
To sannu ku, sannu ku, sannu ku, sannu.
A Mafara wannan
Yanzu kenan amarya ce.
Wai ina Ali?
Ali?
Me?
Shi mai.